Importance of triangulation with the three. Facilitates easier identification of mistakes, wrong or extremist fatwa through multiple perspectives and approaches. Mafhum ko? Eh. That amfanin triangulation ɗin nan, amfanin aikin nan da muke son mu yi. Okay. In other words, wayannan su zama filters. A duba wani problem, sai ya duba ta ta angle ɗin nan, ya duba ta ta angle ɗin nan kafin ya buɗe baki. Ya ce wani abu. What is going on in his head? Ya duba ta bi nazar usul, another perspective, another perspective. It becomes easier. Kuma don ka gane kawa'id that are in usul, the usul that are in maqasid, the maqasid of usul, etc. In ka zo kafa hujja, it is easier ka ba da powerful hujja. Me yasa? Ba kawai ka ja wani something from usul ba ne, a'a, ka ƙarfafa ta da ka'ida, ka ƙarfafa ta da kawai. So in ma wani extremist ne, wani mutumin Boko Haram ko anybody ya faɗa wani abu, kuma kaga kai wannan na da problem here, you know most likely if it has a problem here, it will have a problem somewhere else. So yana sawwaka finding out me matsalan fatawan nan da aka kawo. Either mistake ne or a'a, good fatwa ne for a situation but wrong application ne to our own situation. The use of maqasid and qawaid for fatwas that were developed on usul alone. Kasan wani usul kawai aka bi. Musamman in ka samu fatwa that comes from kaman Zahiriya, wanda su maslaha wannan duk bai dame su ba. So wani lokaci ka ga an yi fatwa that was only respecting usul, bai respecting qawaid ko maqasid ba. Which was the problem Shafi mazhab ta shiga. Kasan earlier on, Shafi'i mazhab ba su recognizing maslaha, istihsan and all those maqasid tools ba. It was later su Juwaini, Ghazali and co suka yi bringing these things back in. So the use of maqasid and qawaid for fatwas that were developed on usul alone serve as additional filters. Mun yi amfani da kalmar nan ko? In detection of possible mistakes or application of correct fatwas but to wrong context, wrong situation. Facilitates recognition of otherwise correct fatwas but which were inappropriate to a particular context or case. This is similar. Amma yana taimakon mu recognizing fatwan da kai akwai matsala. Enables the use of multiple approaches in synergy to strengthen and deconstruct specific opinions. Wannan mun faɗa. Where za ka samu different ways in ka ce fatuwanka tana da matsala, me matsalanta? To ga matsala guda, ga na biyu, ga na uku. Okay. In other words, in kana son ka yi ma wani bayani me yasa ka yi umirtu an uqatilun nas, for example, hadith ko kuma wani conclusion nashi ya halalta a kashe mutanen da ba su yi shahada ba. Sai ka yi approaching abun, tsaya tukuna, mu duba ma from the side na dilala. Umirtu an uqatilun nas, is it the same as umirtu an aqtulun nas? Me bambancin uqatil da aqtul? Me ta faɗa? So you can look at it the language side. Sai ka ce tsaya tukuna, amma let's look at the Quran. Umirtu an uqatilun nas, nas duka hadda dhimmi, ashe ba jizya ma kenan. Sannan mu duba from the sira side. Umirtu an uqatilun nas, annabi ya yi qatalan nas a ina? Ya yafi ma wayan nan, ya yafi ma wayancan? Ya aka ci gaba a Madina ana zama tare da Yahudawa? In ba wanda suka breaking treaty nasu, su Banu Nadir, Kainuka, Quraiza ba, sauran ya aka ci gaba kawai ana zaman lafiya da su? Lokacin Umar ne matsalan ta zama wanda kai ku fita, amma ba wai an fita su daga al'umma ba fa, a'a, Madina ne. They were in Morocco, they were in Egypt, they were in here and there. Ahlul kitab an ci gaba. In other words, in wani ya zo ya ce a umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, akwai riwaya difference. In ka zo ce, in wani ya ce ma'anan wannan ita ce a kashe wanda ba musulmi ba, a kashe kafirai, sai ka yi approaching abun ka ce to matsalan wannan, in dai abun da kake faɗa gaskiya ne, ta side na Quran tana da matsala. Tsaya tukuna, an yadda mu ci gaba muna auren su?
Mu ci abinci wanda ka ce a mu je mu kashe su? Ba an ce la ikraha fi din ba? In other words, from the Quran sai ka yi approaching, from the Sunnah ka yi approaching, from the Sirah ka yi approaching. So multiple approaches in synergy together sai ya yi strengthening ko ya yi deconstructing wani opinion. Sai ka ƙarfafa naka da Quran da Sunnah da Sira da kaza kaza kaza, or ka showing what is wrong by approaching it from different angles. Allows the articulation of concerns with specific quarters or opinion by non-specialists of a particular field. To amfanin wannan, usul na da wuyan ganewa. Ƙawa'id da sauƙi, maƙasid da sauƙi. In ma za ka fara tattauna maƙasid da wanda ba musulmi ba, haka fa zai ci gaba da kai. Kana magana yana "Yes, correct. Very good." Irin yawancin babu matsalar maƙasid. Wajen yawancin discussion on abin da maƙasid values ne. Ƙawa'id principles ne. In ka ce ma wani al'umur bi maqasidiha, matters should be decided according to the purposes they fulfill. Yes now. It makes sense. Certainty should not be overruled by doubt. Makes sense. Hardship must be removed. Makes sense. People in difficulty, we should facilitate for them. Makes sense. People's good custom should be respected. Yeah, and that's why ake da customary law ko? Yeah, why not? We appreciate diversity, no problem. So, in aka duba, it allows wanda ba specialist ba ya iya taka birki. Wai don wannan da wannan da sauƙin koyarwa. Da in wani ya ce an ce wani babban malami ya faɗa wani abu, to amma wannan bai zai cutar da kaza kaza, ai wannan zai mutu in aka bashi haka. Ai wannan shi ba expert ba. Amma ka bashi tool da zai iya ce, "Bari in taka birki, bari in je in tambayi another malami." Kamar yadda muka ce the other day, antibiotics ko? Aka hahaɗa maka antibiotic, kai ma ka, "To ni ba doctor ba, kuma ba zan ce ga abin da zan sha ba. Amma in ka ce in sha antibiotics guda biyar, so shida rana guda, to, bari dai in tambayi wani tukuna." Amma ba kawai da an faɗa sami'na wa ata'na kamar dai Allah ke magana ba. Reduces tunnel vision approach to fatwa and encourages more holistic and values-oriented approach. Me ake nufi da tunnel vision?
Narrow view.
Narrow view. Kun san tunnel ko?
Yes.
Ko a Saudi sai kaga an yi exactly hanya da ya bi ta tsauni.
A huda dutse.
A huda dutse. To tunnel vision wanda baya kallon everywhere, haka yake kallo. So wani kawai da dai ya sa ko nassi ko ƙiyas ko wani abu a gabansa ko mazhabinsa ko wani aka sa wannan a gaba, baya tsaya ya duba, tsaya tukuna fa. Am I creating problem or am I solving problem? So yana rage tunnel vision ɗin nan. Allows easier comparative assessment of merits or otherwise of multiple opinions. With wa'annan zaka iya weighing, okay, akwai khilaf, an bambanta, zaka iya, to, but this is better than this one. Because if you are not going to use usul, qawaid and maqasid to weigh, ka ce ai by the end of weighing each, in aka ce yayi passing nan, yayi passing nan, amma bai passing nan ba, ai fatawan da yayi passing nan, passing nan, passing nan, ai would be better. An yi filtering nata. These filters allow the most useful ta fito. Yadda dai muka yi maganan water abin nan. Qawaid and maqasid serve as tests against errors in the application of usul of a particular school of thought. In other words, kowace mazhab da position nata akan wani abu. Cikin mazhab ma kaga an samu diversity. So by passing it through wa'annan, kamar dai yayi testing nashi. Usul, yayi passing filter na usul, wani questions usul ke tambaya? Wani questions usul ke tambaya? Wani questions usul ke tambaya?
Fatwa.
In aka kawo fatawa, aka ce usul za ta yi filtering fatawan, wani questions usul za ta tambaya?
It's asking the level of certainty.
Good. Me usul din? Ai zai ask, is it from Quran? Is it from Sunnah? Is it from Ijma? Is it from Qiyas?
Ba kawai za ka kawo based on nothing ba. So usul is very interested in roots, daga ina wannan ta zo, me authority nata. Kuma cikin usul din an bi hierarchy na authority. Ka bi wani mazhab ne ko kawai ka je ka kirkiro naka bila mazhab, bila methodology, kawai copy paste, an ce an ce, shikenan naka kenan, ka yi wani mugun talfiq. Ai Boko Haram talfiq suke yi ko? Su ma kawai I pick and choose ne, amma ba methodology. Wani question ake tambaya na qawaid test? Me critical questions a qawaid?
Is the context.
Context. Mutuna guda biyar din. Wani question al'umur bi maqasidiha ke asking?
Context. And the situation, the environment.
Okay, in muka ce al'umur bi maqasidiha, okay, in kaman zaka ba da wani fatwa akan wani abu ko ba zaka ansa, sai wani ce, "Kai malam, kafin ka ba da ansa fa, ina son ka tuna al'umur bi maqasidiha."
Niyya.
Yawa. So two things da muka yi magana jiya ko kun tuna? Na ɗaya, niyanka. Na biyu, consequences ko? Exactly. Wannan, what purpose does it fulfill? Yana da wani amfani? Zai taimake hifzuddin ko hifzul this ko hifzul that, ko a'a mafsada za ta kawo? In aka ce al-yaqin la yazulu bi shak, wani question yake tambayan mu?
Certainty.
Level of certainty. How sure are you this is the truth? Me evidence nata? Ad-darar yuzal is asking us what question? Ad-darar yuzal. Zaka ba da ansa, wani ya tuna maka, kai in ba da ansa ka tuna fa ad-darar yuzal. Me yake tuna maka kai?
Condition ɗin da Condition ɗin mutumin da ya zo.
Sorry? Okay.
Matsalar Yawwa.
No harmness.
No harm. Alleviate harm. Duk abin da za a yi, in dai problem ne, we want it removed. Ba wani "I'm minding my own business." Al-mashaqqa tajlibu taysir is asking what question? Al-mashaqqa tajlibu taysir.
The graveness of the problem.
Okay.
The chance you will be given.
Okay, yawa. So the individual muke kallo yanzu. Mun san ad-darar yuzal is remove the situation that is creating the problem. Al-mashaqqa tajlibu taysir is look at the individual, ya za mu sawwaka maka. Rahma ake nema. Al'ada muhakkama is asking us what? Al'ada muhakkama. Wani ya zo za a ba da fatwa, mutane sun zo daga gari kaza kaza, kala kala. Ka zo za ka ba da ansa, aka tuna kai ka tuna fa al'ada muhakkama.
Urf za a duba urf.
A duba urf. Kuna da solution naku already?
So Apply it.
Is it good? Yawa. Idan aka ce, to, Niger State is now an Islamic state. Niger State is now an Islamic state. Za mu canza traffic rules?
No.
Cikin in aka je court, punishments guda nawa ne hudud wanda ba gaddama? An yadda wayannan hudud ne. Punishments guda nawa ne hudud wanda ba gaddama? Ƙazaf ko? Ba gaddama. Sata, in dai ka yi sata in the right condition, quantity kaza kaza, ba gaddama. Zina, wayannan ba gaddama. Alcohol akwai gaddama. Ridda akwai gaddama, wanda suka ce ta'zir ne, wanda suka ce a'a, abin nan ne. Punishments, total number of punishments guda nawa ne in aka ce a yi calculating? How many types of crimes ake da? Akwai lawyer nan? In aka ce a yi listing all the types of crimes that people commit, guda nawa ne? Many. In ka fara listing crimes, financial crimes, civil crimes, na criminal, sannan a zo the public nuisance related crimes, environmental offenses, na hanya ne, na voting offenses, na duk for every system.
Uncountable.
Uncountable. To amma wa'annan guda ukun su ne hudud, in ma ka ce a ƙara other ones, maybe up to five. Su ne had. The rest is between qisas and ta'zir.
And in the area of qisas, mutum sai ya yafe. And nan ma you are talking about very few offenses that are under qisas. Injury, murder, killing. Amma armed robbery duk under hiraba ne. So sai ku duba cewa kusan 99% of all punishments are actually ta'zir. Me ake nufi da ta'zir?
There should be
Me ake nufi da ta'zir? In aka ce punishment ta'zir ne, Meaning what?
Ladabtarwa. Ladabtarwa kan wani laifi da ba shi da haddi.
Okay. So wa ke deciding?
Alƙali.
Alƙali. Either the judge or the judges or the judiciary. Okay. What? Or jurists. But because ba it's not coming from Quran and Sunnah, ba hadd ba ne, ta'zir ne, ta'zir sai ka yafe. Ta'zir sai ka ce bulala. Ta'zir sai ka ce fine. Ta'zir sai ka ce imprisonment. Ta'zir sai ka ba da warning kawai. Ta'zir, it is left to the discretion of the judge me zai yi. In other words, a lot of traditional laws, traditional laws fa, wannan customary courts ɗin nan, na Yarbawa, na Igbo, na ina ne, a lot of these traditional laws, customary laws, are part of what Sharia will consider al'ada muhakama. Eh, ba za a canza muku in dai ga abin da kuke so, in ga abin da alƙali ya ce ya fi dacewa. So, za a yi respecting a lot of what is already on the ground. Ba za a canza maku traffic rules ba, a ce za a kawo na shari'a. No, na shari'a, ai dama wannan ya biya buƙatar maslaha, eh, that's already Sharia. Kuma mu tuna, urf is a source of Sharia. Eh. In aka ce abu ya yi passing filter na maqasid, me ake tambaya?
Of what benefits and consequences?
Good. Me benefit, me harm, me consequences to deen. Harm, benefit, consequences to family. Harm, benefit, consequences to life, to unity, to duk dai an yi listing nasu ko? So, mun san change in situation results in change in fatwa. Time, culture, in fact, all your situation ko? I think Abdullahi Lamido ya ba mu wannan jiya. Ripple effect and the impact of darura and especially haja situation on conclusions on hukum. Kun san ma'anar ripple? Da Turanci aka ce ripple effect. Me ma'anar ripple? A ruwa. Idan ka jefa dutse a ruwa, sai ka ga kamar circle circle ɗin nan ko? To ripples kenan. In other words, ba inda dutsen ya taɓa ruwa kawai zai shafa ba. A'a, yana da ripple effect, zai affecting others.
Kamar waves ne a babban ruwa ne.
Sorry?
Waves.
Yawwa, kamar all, yawwa, kamar waves ne. Ba za ka ce ai nan kawai na buga ba, me yasa can yayi motsi? A'a, haka abun yake. In kuka ga fitina, in aka samu darura in your society ko haja situation, a yi hankali. Eh, ba za ka tsaya nan ba. Haja ba a tsoronta sosai wai don mutum bai fara kuwa ba. Amma in ka bar ba ya fara kuwa, an fara sake laws, ya fara canza. So, ripple effect of change in maslaha based on priorities. So priorities na society sai su yi changing.
So it should be considered.
Yawwa. Issues related to situation of darura and haja call for greater consideration of qawaid and maqasid principles or usul such as maslaha abun nan. In other words, the usul, the maqasid within usul are usually handled by maslaha, istihsan, and saddu zari'a. Context in the community, sorry, context in which the community is in a state of haja are similar to darura. Mun yi magana wannan already ko? Yawwa. Cases or issues in which scholars differ but affects contexts that face haja call for similar degree consideration. Wannan mun yi magana ko? In akwai khilaf, kuma mutane na da haja, a sawwaƙa musu. Popularizing the big three, like correcting the recitation of Surah Al-Fatiha. Okay. Popularizing the big three. Cikin abin da muke so mu yi addini, muna son malamanmu da mutanen da ke da'awa su gane guda uku nan yadda suka gane Fatiha.
Yadda mutum zai yi mistake na reciting Fatiha, to haka in ka ga yana mistake a cikin maganan qawaid, usul, maqasid, mu iya gyarawa. Me yasa? Wai don in dai aka samu that type of filter, insha Allah, a lot of our problems will be solved. So the need to facilitate learning the vocabulary and usage of usul, qawaid, irin kowa ya haddace. In aka samu yara ne sun haddace qawaid guda uku, guda biyar ɗin nan, kuma an zaunar da su sun san ma'anar each one of them, not just as it applies to fiqh, no, as it applies to life, which is what we will be seeing in the next few minutes. More explicit usage of triangulation and jam. A yi finding yadda za a yi more jam with guda uku nan, ya yi resolving conflicting opinions, a iya tatse best opinions. And then more demonstration of triangulation in fardu kifaya fields and related priorities. Fardu kifaya fields, medicine, education, etc., etc. Mutum ya san, even as a doctor or as a teacher, I know the basis of Quran and Sunnah related to my field. Duk wata sunna da ta shafe ni as a teacher or as a farmer or as a doctor, na santa. But also, duk qawaid ɗin nan, as a farmer, I will go with al-umur bi maqasidiha. I will go with al-yaqin la yazulu bi shakk. In shan magunguna ne, whatever, I will go with al-yaqin la yazulu bi shakk. Maganin gargajiya kaza kaza, tsaya tukuna. Al-yaqin la yazulu bi shakk ko wani ne ake da more evidence for aikinta? Ka bi wannan. And related professions. So wayannan dai repeat ne, that usul, foundation principle for constructing all Islamic rulings and ijtihad. Daga usul take farawa. Amma kafin ta kai nan, a haɗa ta da qawaid, a ga legal maxims which summarize the spirit of Islam. They are kamar what they call da Turanci rules of thumb. Simple qawaid, simple rules. And then a tabbata cewa an duba me higher intent and purposes of Islamic legislation. So fatwa, me confidence level da za a samu daga fatwa? Fatwan da aka yi amfani da usul kawai, to wannan fa just in za ka bashi pass mark nan ta tsaya. Amma in har da usul da qawaid backing, it is more confident. If the fatwa is made of usul, qawaid and maximum, it gives the highest level of confidence. Ba za mu sa 100% ba, wai don at the end of the day, nothing is perfect ko? Ce wallahu alam. So, amma dai from the al-yaqin la yazulu bi shakk, you have greater yaqin, greater assurance for a fatwa that has been filtered through usul, qawaid and maqasid than through just one.
assurance,
As we said dama, ba a manufacturing fatwa from qawaid only. Ba a manufacturing, no, manufacturing headquarters shine usul, but it is to go through the filtering process. Jazakumullahu khairan. Zahiri ne fa, according to him, amma not according to us. Anyway, abin da zan so ku yi, if you can get together kowace table, a fahimtar ku, why do you feel or how do you feel discussion ɗin nan on triangulation? Let's even just go to a diagram. Cewa for an opinion, it should go through these three. How is it useful in your work na countering extremism? Okay. So akwai abin da muka faɗa, me za ku ƙara? No problem? Zan ba ku 5 minutes a ɗan tattauna, sannan mu ba kowane group opportunity ku ɗan yi mana short bayani. No problem? So question.
Sir, the question again.
Question?
Yeah.
How is triangulation Relevant to responding to extremism? How is triangulation relevant? How? Is it? If so, in what way? If some of the points da muka yi ne that you feel to you this is the most important, don Allah let us get it. In a'a, there's another additional point you want to make, bismillah. No problem? So insha Allah zan ba ku 5 minutes. Jazakumullah. Group 1 ko? Bismillah, Shehu. Ku biyu sai ku jira number 3 naku ya zo. Ku fara tukuna.
Just Each line or table.
Alaikum salam. How is triangulation relevant to preventing extremism? How is triangulation relevant to preventing extremism? How is triangulation with usul, qawaid and maqasid relevant to extremism?